Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
A Kaduna kuwa zaune suke tare da Munira suna ta faman hira. A haka Din ya sanyo kai ya iske su. Kamar yadda Munira ta saba, miƙewa ta yi ta isa gare shi ta taro shi, ya ba ta kyakkyawar runguma da sumbata a kunci. Wani abu ne ya tokare wa Dija wuya, abin kuma kamar da gayya Din yake yi don ta tabbatar ko da bata furta ba. To fa ya fahimci manufarta a kansa, ganin ba su ko kula da ita ba, ya sa ta yi amfani da hannu ta tunkuɗe kofin tangaran ɗin da ke saman tebur. Ji kake ya tarwatse, hankalinsu ya saurin zuwa gare ta. Ita kuwa ta hau salati tana faɗin, "Wayyo, ina shirin miƙewa ne, ban san na taɓa shi ba." Munira da sauri ta ƙarasa, "Sannu ‘yar uwa, baki ji ciwo ba?" Ta juya ta kira Lanto, ta soma kiran 'yar aikinta domin ta tattara wajen. Din kuwa wani kallo na kina sani ya hau watsawa Dija, wani murmushi ta sakar mishi, ya haɗe girar sama da ta ƙasa ya bar wajen zuwa ɗakinsa. Tun daga wannan ranar take ta faman tsiro da tsirfa kala-kala, musamman ma idan dare ya yi. Ta ce ba ta da lafiya, Munira ta yi ta zirga-zirga kenan zuwa wajenta, ita ma ba ta gajiyawa. A gefe kuwa ga Raihana wacce ta matsa mata da waya da kuma ta WhatsApp akan za ta iya rasa rayuwarta muddin ba ta amince da buƙatarta ba. Akwai sanda ta buɗe mata wuta ta nuna mata ita yanzu haka akwai namijin da take mutuwar so, amma ta kasa shawo kansa ya ƙaunace ta. Raihana ta aiko mata da audio tana dariya. Ta tabbatar mata ko waye shi, muddin ta amince da ita to ita mai iya yi mata komai ce don ta mallake shi kuma ya aure ta a sauƙaƙe. Jin haka ya sa Dija kiranta kai tsaye bayan ta rufe ɗakin gam. "Me kike nufi?" A can Raihana dariya ta yi, "Wallahi muryarki daɗi." Banzan tsaki Dija ta ja, ba ta san ya aka yi ba ta ba wa 'yar uwarta mace wannan damar ba. Fatanta dai a yanzu ta samu Din don gaba ɗaya idanunta sun rufe. "Kin ga, don Allah ki sanar min idan da gaske kike." Ganin haka ya sa ita ma ta nutsu. "Wallahi muddin za ki amince da ni, babu abin da za ki rasa a duniya Dijat. Ke dai ki yarda na zo inda kike ki gani." Dija ta girgiza kai, "Ki soma yi min aiki a kan Din, idan na aure shi na rantse miki da Allah komai kike so kin samu." Ta ƙarashe a tsorace, wani ihun daɗi Raihana ta saki gami da mannawa kan wayar kiss. "An gama wallahi, Zahraddeen sunansa ko? Kar ki damu, yau ɗin nan zan kira malamina na ji yadda za a yi. Dakata, ki san sunan da za ki kai, kada ki cutar da ni ta hanyar asiri." Raihana ta marairaice murya tamkar da wani saurayi take magana. "Ba cuta tsakanina da ke, ina son ki, ki riƙe wannan a zuciyarki." Dija ta yi murmushi ta ce, "Ina ma Din ke gaya mata hakan, ba jinsinta ba. Na gode, sai na ji ki." Daga nan suka rabu. A sati ɗaya kuwa komai ya kammala. Raihana ta aiko mata da saƙo ta hanyar wata abokiyar ashararancinta da ke Kaduna. Ita ma ta so ta latsa Dija ta ga ba fuska, sannan shi ne kamar yadda Raihana ta gargaɗe ta a kan kafin ta zo. Ko da Munira ta tambayi Dija wace ce, cewa ta yi ƙawarta ce ta yanar gizo. Munira sam hankalinta bai kwanta ba da budurwar don da gani ka san 'yar duniya ce. Haka ta yi ta yi wa Dija nasiha a kan ta kula da waɗanda za ta dinga kulawa a yanar gizo. Wasu da yawa ɓata gari ne. Ta amsa da to kawai, ta ƙudurta a ranta sai ranar weekend za ta soma amfani da turaren na wanka ko a daren ta yi su. Na zubawa abinci shi ma ta bari sai ranar aiki. A Abuja kuwa ranar da ya kama ranar yini, wato Mother's Day, ranar aka sanya ankon atamfa mai fari da blue, sun yi kyau matuƙa. Gaba ɗaya abin ya burge, sai bayan magariba kowa ya soma shirin tafiya wajen fatin. Abin nasu ya yi kyau matuƙa, su Ummi a gida aka bar su rainon yara har sai da suka yi hira suka gaji suka soma gyangyaɗawa sannan suka soma dawowa. A lokacin suka koma ɗakinsu suka kwanta. Washegari kuwa tun asuba ba su koma bacci ba. Suna kicin suna ta yin aiki na haɗa karin kumallo.
Sai wajejen 9 suka kammala komai suka miƙa musu. Wajejen 11 na safe sun yi wankansu tsaf, Aisha ta haɗa Ummi da wankin Tahir. Haka ta karɓa don ba masu yawa ba ne sosai. Wajen gadin inda ta ga a nan suke wanki ta shanya ta zagaya ta soma yi. Tare suke yi da Amina suna hira, inda Amina ke labarta mata batun aurenta da ya taho. Sa'a ta zo ta sanar wa Amina kiran Hajiya Mama. Wajen ya rage Ummi kaɗai cike da tunanin duniya. To ita me yasa bata taɓa jin son wani ba ne? Ga dai manema suna ta tururuwar zuwa wajenta da yaran manya a layin makarantarsu masu son ta kula su, sai dai ko kaɗan babu wanda ta taɓa saurara. Maganar antinta ta faɗo mata a rai. Ke ma auren nan ya dace ki yi Ummi, shi kaɗai ne jin daɗinki, ki tara zuri'ar kanki. Abin da ta ce mata kenan a wannan hirar da suka yi. Ta girgiza kai tana duban wani ɗan lilo da ke can a wajen. Babu wanda nake so a raina yanzu anti. Ta ayyana a ranta haka ta ƙarasa wankin ta miƙe ta nufi wajen shanya. Tana cikin shanyar ne ta ji sallamar mutum a gefenta. Da sauri ta dubi wajen jin muryar namiji. Ta gane ko wane ne duk da bata san sunansa ba, amma cikin baƙin Adamawa yake. Kana ganinsa shi ma ka ga Bafulatani usuli. Ta gaishe shi da harshensa mai sirkin yare biyu, wato Hausa Fulani. Sannu, ina daga can ina ganin ki tun ɗazu, ya sunanki? Mamaki ƙarara ya bayyana a saman fuskarta. Bai yi kama da saurayin arziki ba, ya fi yin kalar 'yan duniya. Ta ƙara kare ƙirjinta da ya zuba wa ido, don kuwa doguwar riga da jallabiya ce jikinta, kusan duk a jiƙe take garin wanki. Murya na rawa ba tare da ta ƙara kallonsa ba ta amsa da sunana Ummi. Ya lura da abin da ta yi ɗin sai kawai ya yi murmushin duniyanci ya shafi haɓarsa. Wow, kina da suna mai daɗi fa, ni sunana Kabir, but you can call me KB. Ke ‘yar uwar su Daddy na Baraka ce? Ta girgiza kai don ta ƙosa da ta bar wajen. A'a, ni ‘yar aiki ce. Ya zaro ido da mamaki. ‘Yar aiki kike da wannan kyan? Ya taɓe baki. Gaskiyar magana baby, kin fi ƙarfin zama ‘yar aiki. Idan za ki ban haɗin kai to za ki ji daɗin rayuwa son ranki. Inna lillahi, ta ƙarashe a fili. Zai yi magana Amina ta katse hirar ta hanyar gaishe shi. Suka dube ta don ba su san ta iso ba. Ya amsa ba don ya so zuwan nata ba. Ya wani tamke fuska gami da faɗin, sai wani time ɗin baby, zan neme ki. Daga haka ya fice da sauri. Amina ta nufo ta gami da riƙe kafaɗarta a tsorace. Menene haɗinki da Kebi? Kin san kuwa ko wane ne? Ita ma Ummi duk sai da ta ƙara ruɗewa. Wallahi shi ya zo nan yana min magana. Ta zayyane mata yanda suka yi. Amina ta numfasa. Na gode Allah da baki ce komai ba bayan wannan. Ki yi ƙoƙarin nisantarsa. Yaron ɗan iska ne fiye da tsammaninki. Akwai sanda ya taɓa zuwa gidan Hajiya Mama. Ba su nan sai ni kaɗai. Wallahi Allah ne kawai ya ƙwace ni daga hannunsa. Ya so ya ɓata mini rayuwa. Ki kiyaye Ummi. Na san halinki, ki ƙara a kan wanda na san ki da tsare mutunci. Ummi ta dube ta. Insha Allah anti, zan kiyaye. Ta taimaka mata wajen ƙarasa shanyar sannan suka nufi ciki. Da gudu Sa'ada ke laɓe ta koma ciki. Kai tsaye ɗakinsu ta nufa, kicin ta nufa Binta ke goge-goge. Ta fesa mata yadda Kebi da Ummi suka yi har ma da nasihar da Amina gare ta. Binta ta ja tsaki. Banza da ita, ta samu damar da muke nema ta yi watsi da shi. Ji dai yanda ya neme ki sau ɗaya kuma ya dawo ya juya miki baya, sai zagi idan ya zo kamar gidan ubansa. Sa'a ta yi ƙwafa cike da jin takaici. Bari kawai, ni su Ummin ma sun fi ban takaici. Su ba su yarda ba ga masu tsoron Allah. Gulma ce dai ta ciki na ciki. Binta ta ajiye tsumman hannunta. Ke ga hanyar samun kuɗi wajen Kebi, mai zai hana tun da ya ganta ya ƙyasa mu kai mishi ita, kin ga kuwa ba ƙaramin kuɗi zai ba mu ba. Sa'a ta shiru tana nazari, ta san Kebi akwai sakin aljihu musamman a kan mace. Ta dubi Binta suka ƙyalƙyale da dariya sannan suka cafke. Shegiya kina ja wallahi.
Bari zan same shi a ɓoye mu ji yanda za a yi, cewar Sa'a. Binta ta jinjina kai cikin gamsuwa. Da yamma kuwa ana ciki ana shan kiɗa da rawa kasancewar an ɗaura aure kuma ba wani event da za a je. Suka shirya za su yi sai dinner wanda ango ya shirya kayansa. Sa'a ta yi nasarar ganin Kebi a farfajiyar gidan yana amsa waya a can gefe. Da sauri ta ƙarasa wajensa tana faɗin, "Yallaɓai." Ganinta ya sa ya ja guntun tsaki ya ɗaure fuska. Sai da ya kammala waya ita kuma tana waige-waige ba ta hangi wani mai ganin su ba. "Lafiya?" Ta dube shi tana murmushi. "Lafiya ƙalau, daman wata magana na zo maka da ita." Ya ɗaga kafaɗa, "Ta mece ce?" "Ɗazu na ganka kana magana da Ummi. Na san kuwa ka ƙyasa da ita ne. Idan babu damuwa ni zan kawo maka Ummi idan har ka yarda za ka biya ni." Wani sanyi ya ji a ransa sai lokacin ya sakar mata wani shu'umin murmushi. Ya sosa kai yana duban farfajiyar gidan, babu wani mai kallon su sai tsirarun ma'aikatan gidan da ke harkokin gabansu. "Idan kuɗi ne kin san ba ni da matsala da su, ke dai ki cika alƙawari." Ya ƙara duban ta fuska babu wasa. "Kada kuma ki kawo min rainin hankali, idan ba haka ba kin san sauran. Ki zauna cikin shiri. Yau da zarar kowa ya tafi wajen fati ki yi yanda za ki yi ki kawo min ita sashenmu, zan iya biyan ki ko nawa ne." Daga haka ya fiddo da 2,000 ya damƙa mata a hannunta. "Ga wannan, ki sanya wa wayarki kati, ai kina da lambata ko?" Ta gyaɗa kai cikin farin ciki ya cika ta ganin 2,000 wanda idan ta yi ba ta san ko nawa zai biya ta ba. "Eh, akwai, ina da ita." Daga haka suka yi sallama fuskar kowannensu a sake. Faruk da ke daga sama yana duban su ta windo, mamaki ya cika shi, shi ya san wane ne Kebi kuma ya san illarsa ga ɗiya mace. Babban abin da ya ɗaure mai kai, menene haɗinsa da Sa'a? Ko har ita ɗin ma akwai abu a tsakaninsu? Ya girgiza kai cike da jin tsanar Sa'a domin ita ta ba da fuska. Ya juya ya koma falo cikin 'yan uwansa kusan sa'anninsa kuma baƙin Adamawa. Aka ci gaba da hira kafin duk su fito wajen don shan iska. Misalin 8 duk an soma tafiya wajen fati da za a yi. Su Ummi na tsaye a farfajiyar wajen sai kallon kwalliya suke yi, kowacce ka gani ji take yi da kanta, duban kanta take yi a haɗaɗɗiya wajen sai ƙamshi kake ji. Matasa ma kuwa da alama har da samarin wasu cikin 'yan matan. Duk ba wanda ya damu da su Ummi face ta inda za su ɓullowa. Shi kaɗai zuciyar Ummi kuwa kawai duban inda Faruk zai ɓullo take, shi kaɗai zuciyarta ta kwaɗaitu da ta gani ba tare da ta san takamaiman dalili ba. Daga gefensu ta ji Ikram na balbale Ihsan da faɗa. "Wallahi za ki yi asarar fatin yau matuƙar kika kafe sai tare da Yaya Faruk za ki je. Idan ma kin shirya tafiya gwara tun wuri ki taho mu tafi. Don wallahi a yanda na san halin Yaya Faruk zai iya cewa ya fasa. Mu tafi na ɗaukar maki komai a waya." Daga haka ta yi gaba. Ihsan ta tsaya tana ƙame. Ganin dai da gaske Ikram take ya sa ta bin bayanta da gudu, abin sai ma ya ba Amina da Ummin dariya. "Wallahi yanzu lamuran Ihsan dariya suke ban," cewar Amina. Ummi ta taɓe baki. Ato tunda ta maida kanta wata tsiya ba. Sai da suka ga tafiyar kowa amma ba su ga na Faruk ba. Hankalin Ummi ya tashi, ranta ya sosu, ta so ƙwarai ta ga tafiyar shi. Ta kwaɗaitu matuƙa da ganin kalar wankan da ya ɗauka. Haka suka koma falon iyayen, daga Hajiya Babba sai Inna da wasu dattijai mata 'yan Adamawa ya rage. Suna sama suka tattara komai sannan suka wuce ɓangarensu. Suna zaune a nan sai ga Sa'a ta shigo. "Ummi, ki zo, Adnan na neman ki." Da mamaki ta dubi Amina, "Na ɗauka Adnan ya wuce." "Tabbas ni ma na ga shigarsu mota." Sa'a ta yi yaƙe. "Dawowa ya yi, wai ki zo saƙo ne zai baki daga Mami." Ba su yi tunanin komai ba don babu wanda ya kawo Sa'a za ta yi hakan a cikinsu. Ummi ta miƙe da sauri yana gyara zaman ɗaurin ɗankwalinta na atamfa. Don sauri ko hijabi ba ta tsaya sanyawa ba ta zura takalmi tana faɗin, "Bari na je." Amina ta kishingiɗa tana faɗin, Wash gami da limshe ido. Sa'a ta kunce gefen zaninta ta yi amfani da hodar da Kebi ya bata ta wuce saɗaf-saɗaf ga Amina ta sheƙa mata a hanci. Amina kafin ta yi wani yunƙuri bacci ya sare ya sure ta. Da sauri Sa'a ta bi bayan Ummi, ita kuwa Ummi kai tsaye waje ta nufa, sai dai bata ga mota ba, hakan ya sa ta zuwa wajen fakin motocin nan bata ga mota ba sai guda ɗaya da alama da mutum ciki sakamakon kiɗan da ke ɗan tashi, amma zuwanta aka kashe. Za ta nufi wajen Sa'a ta ƙaraso tana kiranta, ta tsaya gami da juyowa. Yauwa, ina Adnan ɗin? Sa'a ta dube ta. Yanzu na gan shi ya nufi sashensu, shi ma neman ki yake. Ummi ta jinjina kai. Mun yi saɓani kenan, bari na je. Da sauri ta nufi hanyar sashen nasu na Adnan. Sa'a ta saki dariya yanda ba za ta ji ba. Ta bi bayanta. Adnan ta furta a hankali, iyakar saninsa Adnan baya nan sai Kebi, wanda ya bari yana shiryawa, amma don tabbatarwa ya ɗauki waya ya danna wa Adnan kira. Ko da ya ɗauka ya tabbatar mishi yana farfajiyar wajen taron. Ya tsaya yana tunanin kada dai cutar da Ummi za su yi. "Oh no," ya faɗa da ƙarfi sannan ya fito daga motar cikin zafin nama. Ita kuwa Ummi kai tsaye sannan ta nufa ta hau ƙwanƙwasawa aka buɗe mata. Ana buɗewa daga bayanta ta ji an hankaɗa ta cikin ɗakin sai jikin Kebi. Kafin ta kai ga duban wanda ya hankaɗa ta ta ji an rufe ƙofar har da sanya muƙulli. A gigice ta ɗago tana faɗin, "Adnan." Maganar ta maƙale a fatar bakinta ganin Kebi daga shi sai gajeren wando. Fisge jikinta ta yi da ƙarfi jikinta ya soma rawa. Ya soma nufota da murmushi yana shafar gefen fuskarsa. "Hello baby," ya faɗa. Ta nufi ƙofa da sauri za ta buɗe, sai dai ga mamakinta ta ji ƙofar gam. Ya kamo ƙugunta yana dariya. "Oh, guduna kike yi?" Ta fusge jikinta, tuni ta soma kuka tana ja baya. "Don Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni." Ya jinjina kai. "Ki yarda da ni, zan ƙyale ki." Ya ci gaba da nufota tana ja baya. "Don ke na ƙi tafiya wajen party fa baby." Faruk na hayowa suka yi kicibis da Sa'a tana saukowa tana dariya. Ganinsa ya sa ta sakin ihu don tsoro, jikinta ya ɗauki rawa. Tun da take ba ta taɓa ganin Faruk a yanayin da ta gan shi yanzu ba. Gaba ɗaya idanunsa sun kaɗa, fuskarsa tamkar bai taɓa dariya ba. Ya shaƙo wuyanta cikin kakkausar murya ya ce, "Ina Ummi?" Muguwar shaƙar da ya yi mata ne ya sa muƙullin da take riƙe da hannunta ya faɗo. Don sun yi da Kebi da zarar ya kammala zai neme ta a waya ta buɗe su. Jin faɗuwar abin ya sa shi kai dubansa ƙasa, da sauri ya ɗauka ya ɗago ya ɗauke fuskarta da lafiyayyun mari har biyu. Sannan ya nufi saman da gudu, tuni Sa'a ta gudu ta bar wajen. Daidai lokacin da Kebi ya rungumo Ummi da ƙarfinsa na ɗa namiji yana sumbatar wuyanta. Duk kuwa da irin turjiyar da duka da cizo da ya sha bai fasa abin da yake yi ba. A lokacin Faruk ya buɗe ƙofar ya hankaɗa ta ya shigo, bai yi wata wata ba ya janyo shi ya wanke mishi fuska da mari. Are you out of your sense?" ya faɗa. Ya ƙara janyo shi ya kai mishi naushi a baki. "Ba ka da hankali Kebi, ƙazamin jikinka kake haɗawa da na Ummi na? Ka yi kaɗan wallahi." Ya ci gaba da bugun shi, Kebi babu ƙarfin haka ya yi ta jibguwa. Da dai Ummi ta ga yana shirin kisa a guje ta yi kansa ta shiga tsakani gami da riƙe kafaɗarsa a gigice tana kuka. "Don Allah ya Faruk ka yi haƙuri, ya isa, ka rabu da shi." Ya watsa mata kallo da ya kaɗa hanjin cikinta ya fusgi hannunta suka fita. Bai tsaya ko'ina da ita ba sai wajen swimming pool ɗinsu. Wajen babu kowa ya saki hannunta ta faɗa gefe tana kuka sosai. Ga irin ta nan, yau da kina gaban iyayenki wane shege ne zai shigo ya nemi ɓata rayuwarki? Sai kuma ya yi shiru har lokacin cikin zafi yake. Ya ɗauki kujera ɗaya ya yi jifa da ita da ƙarfi har ta ɓalle. Ummi ta fahimci ya fusata, ko me za ta ce ba zai taɓa fahimta ba. Mutane nawa ne a gaban iyayen nasu ake lalata su, wasu ma ubansu ne da kanshi. Ya zauna a saman kujera ya dunƙule hannu wuri ɗaya gami da dafe goshinsa har lokacin bai huce ba. Babu abin da yake hangowa sai Ummin a jikin Kebi. Maganarta ta katse tunaninsa. "Wallahi ba ni da laifi, yaudara ta suka yi.
Daga nan ta labarta mishi dukkan abin da ya faru, sai kuma lokacin da ya ɗan samu nutsuwa duk da zaman zargi yake haka. Ta ci gaba da kuka mai shiga zuciya, ya kasa daurewa ya miƙe ya isa gare ta gami da yin zaman dirshan a gabanta. Yana lanƙwashe ƙafafuwa ta ɗago idanunta jajaye ta zuba mishi. Ita shi ɗin ma ita yake duba. Saƙonni kala-kala da ke amsa daga gare shi, duk da yadda idanunsa suka haɗa don ɓacin rai, hakan bai hana ganin wasu abubuwa masu wuyar fassaruwa ba, masu kashe jiki ba kuma. Shi ma a wajensa ji yake yi yau ba za ta wuce shi ba sai ya sanar wa Ummi abin da yake ji gami da ita. Idan ta san amsoshinsa ba ta ƙara mishi ilimi a kai. Ta sauke idanunta tana tuna furucin da ɗazun Ummina da ya faɗa. Hannunsa ta ji a saman haɓarta ta razana don har lokacin fargaba bai bar ta ba na abin da Kebi ya yi mata. Ya cire hannunsa da sauri don ya gani hakan. Ya fiddo hankicif ya miƙa mata. Share fuskarki, yau zan gaya miki abin da ban taɓa faɗa wa wata ɗiya mace a doron ƙasa ba Ummi. Ya yi magana tamkar mai raɗa. Ta dube shi, shi ma ya zuba wa gashinta ido wanda ya tabbatar garin ƙwatar kai ta baro shi a can ɗankwalin nata. Ya mai da kansa gare ta yayin da take bin umarninsa, gabanta sai lugude yake yi. Shi ya sa ba ta so ta raɓe shi, don duk sanda suka haɗu suka rabu da ƙyar tunaninsa ke barinta ta sake. Ya soma magana, Ummi shekaruna 29 a duniya amma ba zan ce miki yau ga wata mace da nake jin irin abin da nake ji a kanki ga ita ba. Ta dube shi a matuƙar kaɗuwa, ji ta yi kamar ta shiɗe don tsoro. Idanunsa sam babu wasa sai ma wani ƙanƙancewa da suka ƙara yi, yana mai duban ta duba na saurayi a gaban budurwa da yake mutuwar so tamkar numfashinsa. Yes, ki kalle ni sosai Ummi, ina cikin hayyacina, ba wani abu na sha ba. Amsa za ki bani please idan har kin sani. Idan ma ba ki sani ba to ki taya ni nemowa. Hawayenta suka zubo tuni ta sunkuyar da kanta ƙasa. Ban taɓa runtsawa ba tare da tunaninki ba tun farkon ganin da na yi miki a gidan kakana. Ban kuma taɓa jin faɗuwar gaba a duk sanda na tuna wata ɗiya mace ba sai a kanki. Ban kuma taɓa gajiya da kallon ki ba Ummi. Kin ga nan? Ya yi nuni da ƙirjinsa ta ɗago ido ta bi hannunsa da ido, wanda ya ɗaura wa agogon na baƙin fata zobunan azurfa guda biyu a hannunsa. Ta mai da kanta ta sunkuyar, har lokacin tsoro da firgici bai sake ta ba. Faruk ya ci gaba da magana tamkar ba muryarsa ba. Koyaushe kina cikinsa, ban san kuma dalilin da ya sa har abada ba na fatan fitarki a ciki ba. Na rasa amsar abin da nake ji a kanki. Na ba ki yau zuwa gobe ki taimaka ki nemo min amsa zan neme ki. Ya yi shiru yana ci gaba da kallonta ita kuwa ta kasa ko da kallon shi. Har ta gaji da shirun ta ɗago ta dube shi. Murmushi tattausa ya sakar mata wanda sai da ta ambaci subhanallah a ranta a dalilin kyawun da ya yi. Ba ta taɓa ganin murmushi irin hakan a wajensa ba. Kallon ma na musamman ne Faruk ke jifanta da shi. Ta mai da kanta ƙasa ya ɗaure fuska shi ma. Ki ƙara kula sosai Ummi, Kebi ɗan uwana ne don ɗa ne ga cousin ɗin Hajiyata, amma ban aminta da ki ƙara shiga hulɗarsa ba duk da na san cewa wannan karon tilasta ki aka so a yi. Ita kuma Sa'a barin gidan nan ya zamo mata wajibi. A yanzu ma ba don dare ya yi ba da a yau sai ta bar gidan nan. Daga haka ya yi shiru, can kuma ya miƙe tsaye yana kakkaɓe jiki. Kin ga kin janyo min canja kaya, fatin ma ba zan iya zuwa ba. Zan zauna ne kawai na yi tsaronki. Ita dai mamaki ya hana ta cewa uffam duk da kalamansa sun yi mata daɗi matuƙa. Sai dai iyakar tunaninta ta kasa gano amsoshin tambayoyinsa. Hannun da ta ga ya miƙo mata ne ya sa ta dubansa da sauri, murmushi ya sakar mata. Wani yadi baƙi saɗik mai ratsin yalo ne sai hula fara, farar fatarsa ta fito ainun. Ta miƙe ba tare da ta kama hannuwansa ba.
Sai da safe, ki ƙara kula please. Bai ƙara sauraron ta ba don ya san ba abin da za ta ce. Juyawa ya fice domin zuwa kashe mota da kwaso wayoyinsa don da gaske yake jin tafiyar ta fice a ranshi. Ta bi shi da kallo har ya ɓace wa ganinta, ta numfasa sai kuma ta tuno abin da ya faru da ita yanzu. Kai tabbas ko ta ji hirar su Sa'a ba ta taɓa tsammanin za ta ci amanarta har haka ba. Ta yaudare ta sosai, sai kuma ta tuno antinta komai za ta zarga a kan daɗewarta. Da gudu ta fito ta nufi ɗakinsu, murɗawa ɗaya ta shiga, sai kuma ta yi mamakin ganin Aminar na kwasar bacci. Ta sauke ajiyar zuciya, wataƙil ta yi ta jiranta ba ta zo ba. Ta shigo gami da sanya wa ƙofar mukulli don gudun abin da zai ƙara faruwa da ita. Sai da ta ɗauro alwala sannan ta rufe kanta ta kwanta lamo tana tunane-tunane. A hankali kuma ta ci gaba da kuka, ba don Allah ya jefo mata Faruk ba, da a yau kashinta ya bushe, da ta rasa mutuncinta na 'ya mace. Ji ta nan duniyar ta tsani Kabir tsana tsantsa, shi kaɗai ne ya taɓa yin wannan yunƙurin a kanta. Ta tuna sanda ya tsotsi wuyanta, da sauri ta miƙe ta cire kayan ta je ta wanke jikinta don bai bar ƙamshin turarensa ba. Sai dai ta tabbatar ƙamshin ya bar jikinta, sannan ta ƙara ɗauro alwala ta fito. Sai da ta yi nafila ta nuna Allah godiyarta da tsirar da ita da ya sannan ta yi addu'o'i ta kwanta. Sai kuma sabon tunanin Faruk ya mamaye ta. Gani take yi kamar a mafarki ba gaske ba, kamar kuma tana karanta littattafan Hausa na soyayya da ake yawan yin irin wannan 'yan aikin soyayya da 'yan aiki da masu gida. Ta runtse ido ta buɗe su, tabbas komai a zahiri ne ya faru. Kuma a yau ɗin ga Faruk wai yana gaya mata kalamai daɗaɗa har yake sanar mata yadda yake ji a kanta. Bai taɓa ji a kan kowace mace ba a doron ƙasa. Ta lumshe ido ta buɗe su don daɗi. Ya tabbata dai abu ɗaya suke ji, a haka har bacci ya ɗauke ta bata ankara ba. Washegari har ta farka ta yi sallah, Amina ba ta motsa ba, abin har ya soma ba ta tsoro. Ƙarshe dai ita ma baccin ta koma. Amina dai ba ta farka ba har sai da gari ya yi haske. Kanta ya yi nauyi lokacin Ummi tana banɗaki tana wanka. A ranar ne za a kai amarya gidanta misalin ƙarfe 4. Ta yi shiru da son tuna abin da ya faru, can kuma ta tuno yadda Sa'a ta shigo kiran Ummi da kuma hodar da ta shaƙa mata bacci ya yi awon gaba da ita. Ai da sauri ta miƙe ta fita kan babu ko kallabi a kanta. Ummi Ummi take ta ƙwalawa kira, 'yan aiki ba su nan sun tafi ciki don kama ayyukansu. Ummi na jin muryar Amina ta fito tana gyara mazaunin ɗaurin ƙirjinta don ta kammala dama. Anti kin tashi? Amina ta waigo, ganinta ya sa ta ƙarasa a guje cikin tsoro tsantsa. Ummi na farka, gaya min ina Sa'a ta kai ki jiya. Ummi ta dubi hanya sannan ta kama hannun Amina. Ki kwantar da hankalinki ki yi sallah zan ba ki labari. Ta tuna ko sallar asuba ba ta samu damar yi ba. Ta matsa Ummi ta wuce sannan ta faɗa zuciyarta na ɗan sanyaya ganin Ummin lafiya, amma tana son tarar da Sa'a don jin nufinta. Bayan ta idar ta dubi Ummi wacce take sanye da riga doguwa 'yar kanti sabuwar da suka sayo. Baƙi da orange ne adonta, ta yi kyau sosai gwargwadon duk da ba wani kwalliya ta yi ba. Ta ci gaba da addu'o'inta sai bayan ta kammala ta shafa sannan ta juya ga Ummi. Ki sanar min me ya faru jiya. Ummi ta soma ba ta labari har tana zub da hawaye. Ita ma Amina har hawayen sai da ta zubar tana mai yin salati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa da me yayi kama? Ashe ba a banza ba ta shaƙa min hodar da ta fidda ni daga hayyacina. Ummi ta zaro ido, hoda kuma? Amina ta ja majina ta share hawayenta. Tabbas hoda ta shaƙa min duk don kada na yi wani yunƙuri, sai dai bata san cewa ba Amina Allah ke karewa ba. Allah shi ke kare bayinsa ko da yaushe. Wallahi tun farko ganina da Yaya Faruk ke burge ni, don alamu sun nuna ya san mutuncin ɗan adam. Ba shi kaɗai ba, dukkan yaran Hajiya Babba haka suke. Ki ƙara yi mishi godiya Ummi, don ba ƙaramin taimako ya yi miki ba.
Ita kuma Sa'a na tabbatar tun da har Yaya Faruk ya ce zai hukunta ta, to babu makawa. Kebi kuwa ki ƙara nisantar shi. Biki kuma ai ya ƙare, na san ba za mu ƙara kwana 2 ba za mu tattara mu tafi. Ummi ta jinjina kai tana son gaya wa Amina yadda suka yi da Faruk, sai dai tana tsoron abin da za ta ce. A ƙarshe dai sai bayan fitowar Amina daga wanka ta daure ta soma labarta mata abin da Faruk ya ce. Amina na shafa mai ba ta katse ta ba, haka kuma fuskarta ba ta nuna wata alama ta razana ba. Bayan ta kammala bayanin Ummi ta saki murmushi. Ai daman na san za a rina, shi ne abin da ta faɗa wanda ya yi matuƙar razana Ummi har ta kasa daurewa ta kalle ta. Amina ta jinjina mata kai alamar tabbas da gaske take. Eh, na san ke da Faruk kuna son juna, ganewa ne kawai ba ku yi ba. Ummi ta dafe ƙirji ta zaro ido, so kuma? Amina ba ta ƙara kula ta ba sai da ta sanya kaya. Ita kuwa ta yi mutuwar zaune kawai tana bin ta da kallo duk inda ta sa ƙafa, sai lokacin ta dube ta. Mu je mu gaida su. Ummi ta girgiza kai ta riƙo hannunta. Wallahi ba inda za mu je sai kin amsa min me kike nufi da muna son juna. Amina ta yi dariya sannan ta zauna.